Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya inda ƙarar ƙofar ta ji, daga nan kuma babu wani motsi da ta sake ji. Hakan ya sa ta tunanin ƙila ɗakin shi ya buɗe. A hankali ta buɗe idonta, hannun shi ɗaya riƙe da ƙofar, ɗaya cikin aljihun shi. Ƙananun kaya ne, idonsa sanye da gilas ɗin da baya rabo da shi. Ganin yadda ta tsaya kallon sa ya ce, "Idan kin gama baccin ki same ni a part ɗin Annanin." Miƙewa ta yi ba tare da ta jira shi ya rufe baki ba. Dama shirye take, don haka takalmi kawai ta sa sannan ta shige gaba. Tana ta sauri. Ganin za ta nufi part ɗin Annani ya sa shi cewa, "Mu je mu gaida Inisilin." Wani irin sanyi ta ji, "Sadiq, ba dai wata matsala ko?" Cikin sunkuyar da kai ya ce, "Babu Abba." Nuna Munira ya da ke kwance kafaɗar mahaifiyarta. Ya ce, "Wannan fa, ta yi sauƙi ko kuwa?" Ƙarasa ƙasa ya yi da kansa sosai ya ce, "A'a, ba ta komai Abba." "To alhamdulillah, Allah ya zaunar da ku lafiya. Ya ba ku zuri'a masu albarka, burinmu kenan a yanzu." Amma Sadiq ya ce, "Amin," Sadiq ya ce a hankali. Shiru gurin ya yi na wani ɗan lokaci sannan ya miƙe yana faɗin, "Zan shiga gurin Annani." Cikin fara'a suka yi sallama sannan ya fito yayin da suka mai da hankalinsu kan Munira. Nasiha suka mata sosai sannan Abbanin ya tashi ya gabatar. Ya bar ta ita da mahaifiyarta, hawayen da suke maƙale ne suka zubo mata. Yayin da Annanin ta ɗago ta ta kalli fuskarta. Cikin sauri ta shiga share mata hawayen sannan ta ce, "Ba ki cire damuwa ba ko? Munira, me ke damun ki?" Kamar jira take ta ɓarke da kuka, "Annanin, ban son shi, wallahi ban son shi Annanin." "Munira, ke dai ba za ki ji magana ba ko? Annanin kin san da ba na shiri da shi ne ko? Kin san ba na shiri da shi ko? Ko son ‘yan uwantaka ban taɓa mishi ba. Annanin, sai kuma a haɗa ni da maƙiyina. Munira, ni kaina ba don na ga Aliya ta haɗa hannunki da nashi ba, da ba zan amince da auren ba. Kuma idan ba ki auri Sadiq ba, zan ta ganin kamar mun ci amanar Aliya. Aliya na son Sadiq sosai Munira. Don Allah ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin mijinki." Cikin matsanancin kuka ta ce, "Annanin, ai ban amshi amanar ba. Kuma Aliya ta san ban karɓa ba, ke ce kika kama hannuna kika haɗe da nasu. Eh, na yi hakan ne don ina son ta tafi da farin ciki kamar yadda ta bar wasiyya. Ba ta da baki, ba ta iya magana. Wannan ƙoƙarin da take na haɗe hannunku yana nuna min abin da take nufi, don haka ki cire a ranki. Auren nan ba zai rabu ba mutu ka raba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annanin ba shi da kirki, duka na yake yi. Annanin jiya garin duka na har jigidata ta watse. Ki ji tsoron Allah Munira. Wallahi ko Annanin." Juya harshe ta yi. "Idan ƙarya na mai, Rabbi ya saka mishi." Shiru ta tsawon wani lokaci zuwa can ta ɗago ta ce, "Kina ji? Je ki, zan sami Inisilin mu yi magana. Ba zai yi ba auren duka sam. Shi dama haka yake, yana da tsatstsauran ra'ayi, fuskar nan ko fara'a babu, ko da yaushe cikin tabarau kamar tsohon makaho. Ke kenan, gara kada ya zo ya karya ki. In zo in shiga uku. Auren ba dole ba ne. Kamar gaske aka tambaye shi ya ce ƙalau kuke zaune, ya san ya ɗirke ki, to jaka aka kai masa ko me?" Wani irin sanyi Munira ta ji a ranta. Cikin share hawaye ta ce, "Annanin, kullum zuciyata zafi take min. Ina jin kamar in mutu." "Ki kwantar da hankalinki, zan nemi mafita, tashi ki je, dare ya yi. Yanzu malam zai iya yin faɗa. Zan sanar da shi a hankali kuma na san zai fahimta, ba dole sai kun yi aure za a yi zumunci ba." Hawayen ta share sannan ta miƙe ta fita tana waiwayen Annaninta. Tana saka ƙafarta a bakin ƙofar ta ji an yi karab an riƙe ta. Ƙoƙarin saka ihu take, ta ga ya rufe mata baki yana mai zare mata ido. "Kin san ina jiran ki kika shanya ni a nan wajen?" Hannunta ta sa ta zame nashi ta ce, "To me zai sa ka jira ni bayan na san hanya?" Jinjina kansa ya yi alamar za ki sani. Sannan ya sake ta cikin sauri ya nufi part ɗin Annanin. Kallon Annanin ta bi su da shi, tun bayan da suka gaida ta babu wanda ya sake cewa komai.
Munira ta zumbura baki tare da juya ma Sadiq baya, shi kuma Sadiq ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danna wayarsa cikin haɗe rai sosai. Mamaki take har a cikin ranta. Ta san Sadiq na son Munira, Munira kuma tana nuna ba ta ƙaunarsa ko kaɗan. Daga yadda take fuskanta za ka tabbatar da hakan. Sadiq ma satar kallon Munira ya fara yi ta gefen idon shi, yana mamaki tare da girmama ƙiyayyar da take masa. Bakinta ya kalla wanda baya shiru, ko me aka gaya masa sai ya ba da amsa. Musamman yanzu da take ganin sa kusa da ita. Rashin kunyar ta ƙara gaba take. Yana cikin wannan tunanin ya ji ta ce, "Umma, za ki bar ni na kwana 2 a nan?" Ajiyar zuciya Annanin ta yi. "Idan mijinki ya amince, me zai hana?" Kallonsa ta yana ci gaba da danna wayarsa yayin da yake girgiza ƙafar shi da ya ɗaura a kan ɗaya. Sannan ta maida hankalinta gurin Annanin ta ce, "Kwana zan yi ne." Miƙewa ta ta nufi ɗakin baccin Annanin, kallo Annanin ta bi ta da shi, Sadiq kuwa ko ɗagowa bai yi ba. Ganin hakan Annanin ta katse shirin da faɗin, "Yaushe za ta koma makaranta ne?" Ɗagowa ya kalli Annanin sannan ya sake kallon wayar ya ce, "Wace ce?" Da kuwa ta bai tare da faɗin, "Uwarka ce, ai ka san maganar da nake. Ajiye wayar nan." Cikin yamutsa fuska ya ajiye wayar a gefe yayin da Annanin ta ce, "Ina jin ka." "To ai ni ban gane wace makarantar kike magana ba. Makarantar duk da ka san tana yi shi nake nufi." Jim ya yi sannan ya ce, "Ba wani makarantar da za ta koma Annanin, ta riga ta yi aure." "A'a, ta kusan gamawa Sadiq, haƙuri za ka yi ta ƙarasa." Ƙara yamutsa fuska ya yi, "Ni fa Annanin ban so gaskiya, kowace lokacin na gaya musu. Ko wancan lokacin na gaya masu Abbanin ba na ra'ayi. Amma ko Munira ta san wannan ra'ayin naka za ta sake idan ta san wannan ra'ayin naka za ta sake tashin hankalinka. Don yarinyar na son karatu sosai. Hankalinta za ta tasa dai ba nawa ba. Na riga da na san halinta, ba ta ɗaga min hankali ni." Lumshe ido Annanin ta yi tare da kawar da kanta a gunshi, sosai yake ba ta haushi. Musamman bayan auren nan ya sake sabbin ɗabi'u. Zama suka yi kusan awa ɗaya babu wanda ya yi wa wani magana, shi da Annanin ko kallon gunshi ba ta kuma ba. Kallon agogo ya ga 11 ta buga, ga shi Munira ba ta fito ba. Kallon Annanin ya yi, ya gyaran murya ya ce, "Annanin, a nan za ta kwana ne?" Cikin lumshe ido ta ce, "Duk yadda ka gani." Miƙewa ya tsam ya shiga ɗakin. Yayin da Munira na ganin shi ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta shige da gudu. Shi ma cikin gudu ya bi ta yayin da ya daki ƙofar toilet ɗin lokacin da take ƙoƙarin bugo ta. Cikin sauri ya cafke ta yayin da ya finciko ta ya fito da ita yana faɗin, "Ke ba kya jin magana ko ba za ki yi hankali ba ne wai?" Yana riƙe da ita ta ce, "Ni da hankalina, ba mahaukaciya ba ce ni. Haka nake, ba zan canza ba wallahi har in tsufa tukub." Matse ta yi jikin bango yayin da ta shiga nishi yake faɗin, "Sai ki bari. Sai kin bari dole ta moderation, in dai kina tare da ni za ki bari. Kina yin wannan ne don ki nuna ba kya so na, na sani. To an ce ba a son mutum dole ne? Dole ne sai kin zauna da ni. Dole." Ɗaga hannunsa ya yi dungure goshinta yana ci gaba da faɗin, "Idan ke ba kya so na, hmm." Hannu ta sa ta buge hannun shi yayin da ya sake haɗe yatsunsa biyu. Sake buge shi ta yi, "Wallahi Allah ban son ka." Bakinsa ta ji cikin nata. Bayan ya mata mugun matsa sosai. Da alama dai wani abu ke damun cikin sauri Munira ta fita falon. Sai dai tana ganin Annanin kunya ta kama ta yayin da ta shiga share bakinta ba tare da ta sani ba. Fargabar da ta yi, ta yi saurin cire hannunta sannan ta koma kusa da Annanin ta zauna tana wasa da yatsunta. Cikin yanayin da ke nuna tana jin kunya sosai. Ita kanta Munira mamakin rashin nutsuwar da ta kasa yi take. Ko fuskar Annanin ta kasa kallo, abin da bata taɓa ba. Kallon ƙofar ɗakin Annanin take ta yi. Kusan bayan minti 10 Sadiq ya fito hannunsa cikin aljihu, idon shi cikin madubi. Ba tare da ya kalli gefen su Annanin ba ya ce, "Annanin, sai da safe." Wucewa ya ba tare da ya jira amsawarta ba domin ba ƙaramin jarumta ya yi wajen fitowar ba. Taɓe baki Annanin ta sannan ta kalli Munira ta ce, "Munira, ku je.
Ba tare da ta kalli idon Annanin ba, ta miƙe cikin sanyin jiki ta fita. Nan ma a bakin ƙofa ta same shi. Tsayawa ta tana tafiya a hankali har ya cin mata. Karkace hanyar ta cikin rasa abin yi yayin da ta nemi guri ta zauna. Tana hangen Anas shi da mai gadi. Suna hira a can gefe, shi kuwa Sadiq sai da ya hau matattakalar part ɗinsa sannan ya waigo ya ga ba Munira. Hasken da ke gidan ya sa shi hangen ta can zaune, cikin gudu-gudu ya koma tare da zare mata ido ya ce, "Wane irin iskanci ne kuma wannan? Idan ba ki taso ba sai na nannaushe ki wallahi." Miƙewa ta yi tare da fashewa da kuka cikin buɗe murya, don haka ya yi saurin cewa, "A'a, kar ki tara min jama'a. Jibi can su Anas." Ya nuna mata tare da cewa, "Kafin hankalinsu ya dawo nan ki zo mu je." Bubbuga ƙafa ta fara, ciki-ciki take kuka. Kuka mai ba da sauti take cewa, "Ni ina ruwana da su." Cikin sauri Sadiq ya waiga gurin su Anas sannan ya kalli kwanar part ɗin da ke kowanne wutarsu kunne, da alama ba su yi bacci ba. Hankalinsa ne ya tashi sosai can. Cikin yarensu ya ce, "Kina son su Inna Slim su jiyo ki ko ba za ki bari ba?" Har yanzu kukan take yayin da ya ƙara matsawa dab da ita. Cikin rarrashi ya ce, "Shi kenan, ya isa, ya isa, yi shiru, me kike nufi yanzu? Idan gurin Annanin kike so mu je in raka ki ki koma. Da ki tara min mutane gara ki koma can ɗin, amma zan nuna miki ni ba a min iskanci, ni ba za ni ba." Ƙara kallon gidan ya yi sannan ya ce, "Ba za ki ba, to mu je gida ki gaya min mana me kike so? Ni jigidata da ka tsinka za ka gyara min." Kallon ta ya sannan ya ce, "Shi kenan, na ji, mu je zan gyara miki." Tafiya ta fara da sauri har ta riga shi shiga. Sai da ta jira shi ya buɗe sannan ya shige. Zama ya yi a falon yana tunani tare da hararta lokacin da take ƙoƙarin zuwa ɗakinta. Ajiyar zuciya ya yi cikin sanyin jiki sosai, zuwa can Munira ta fito. Zazzage ƙwallon jigidar ta yi gaban shi sannan ta miƙa mishi igiyar jigidar, amsa ya yana kallon idonta. Sannan ya kai hancin shi ya shinshina, ya lumshe ido tare da faɗin, "Yaya ake yi to?" Guda ɗaya ya ɗauka ya duba ramin yayin da ya saita ya zura shi ciki. Jin abu ya yi ya faɗi ƙasa. Ko da ya duba babu komai. Kallon Munira ya yi sannan ya miƙa hannun shi yana faɗin, "Ai sai ki wuce ki ban guri ko?" Bata bari ya rufe baki ba ta wuce yayin da ya ci gaba da zurawa ya tare ƙasan don kar su zube. Kallon hanyar ɗakinta ya sannan ya ce, "Idan ba gyara mata ne ba, ba za ta bar zancen wannan ƙwallayen ba. Duk sanda ta ji 'yan iskancinta sun tashi shi za ta kira. Ta ta zubar min da mutunci a idon mutane, ita ba wani abu ba ne wajenta. Don haka dole na gyara mata ko don na kare mutuncina." Yi ya ta yi har kusan 2 na dare ko rabi bai yi ba, sosai ƙwallayen suka shiga ba shi haushi. Yayin da yana zurawa bacci na fusgar shi, kusan ƙarfe 4 ya gama sannan ya haɗe ya ƙulle. A nan gurin ya kwanta ya shiga bacci saboda gajiya, ko kiran sallah bai ji ba, bacci ya yi sosai. Lokacin da ya farka agogon hannunsa ya kalla tare da saurin zabura ya tashi zaune. Miƙewa ya nufi ɗaki cikin gudu-gudu ya yi wanka tare da saurin yin alwala. Bayan ya fito shiryawa ya sannan ya yi sallah, a gurguje ya ɗebi wayoyinsa ya fice. Bayan ya zauna ya sake kallon agogo. 9 saura ya gani, don haka ya ja tsaki sannan ya bar gidan a guje. Munira ma bata fito da wuri ba sai da 11 ta yi sannan ta fito bayan ta gyara ɗakinta. Ganin jigidarta a ƙasa ya sa ta saki murmushi ba tare da ta shirya ba, zama ta yi a ƙasan ta ɗauka ta zuba su a jikinta. A fili ta ce, "Da gaske Sadiq ne ya gyara min abuna?" Wata zuciyar ta ce, "To waye ya gyara idan ba shi ba?" Ɗagawa ta yi ta shinshina sosai take ƙamshin shi, ko ya ya taɓa mutum sai ka daɗe baka bar ko ya ya taɓa mutum sai ya daɗe bai bar jikin shi ba. Haka yake dama can, don haka yanzu ma ƙamshi biyu ta ji jikin jigidanta. Amma meye dalilinsa na gyara min? Allah ya sa ba da wata manufa ya yi ba. Ko don baya son in tara masa mutane, don na san ba tsoro na yake ba. Wata zuciya ce ta ce, ko kuma ya fara son ki ba? Cikin sauri ta girgiza kanta tare da kawar da tunanin. Tashi ta ta gyara falon sannan ta wuce kicin ta gyara tare da wanke-wanke. Ta gama kenan ta fito kicin ɗin ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, umarni ta ba da yayin da Anas ya buɗe ƙofar ya shigo. Cefane ne cike da ledoji bayan ya aje.
Sannan ya sake fita ya kawo wasu. Yana direwa ta ce, Anas, kana garin? Ina nan ranki shi daɗe, ya gida? Lafiya lau Anas. Sai kuma ka ga inda Allah ya yi da ni. Cikin ɗan ƙaramin murmushi ya ce, ban gane ba Hajiya. Auren mai gidanka mana, an haɗa ni da alaƙaƙai an cuce ni. Murmushi ya sake yi tare da ƙoƙarin juyawa yana faɗin, Hajiya ki bi a hankali fa. Mai gidana haɗaɗɗe ne kuma jarumin namiji, idan yanzu ba ki san ko shi waye ba, nan gaba za ki sani. Yana da daɗin zama, duk wani ɗaure fuskar nashi da kike gani kafin ki saba da shi ne. Biyo bayan Anas sai tana faɗin, bar ce min Hajiya tunda dai ni ba Hajiya ba ce, in dai ba gulma kake ji ba, ai Munira kake ce min. Sannan na ga ko kai ai ba fara'a yake maka ba. Dariya ya yi daidai lokacin da suka fito waje ya ce, ai yanzu bakina ba zai faɗi wannan sunan ba, sai dai in ce miki Hajiya Munira saboda kina matsayin matar mai gida. Ina girmama shi sosai saboda ina jin daɗin zama da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.